Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Ƙarshen Makirci na marubuciya Rahama Kabir, wanda yake zuwar muku a cikin wannan channel ta mai suna Maman Hanif Channel, wanda ni Maman Hanif nake karanto muku. Kar ya manta da danna mana subscribe tare da ƙararrawa don samun shirye-shiryenmu cikin sauƙi. Washe gari ƙarfe 8 da kusan rabi Fahad ya farka jiki ba ƙwari ya sauka daga kan gado. Dole da shiga ya wanka, kana ya ɗauro alwala ya fito ya shirya cikin shadda green colour. Har wata 'yar rama ya idonsa ya yi zuru-zuru saboda tashin hankali. Sallah asuba ya gabatar, kana ya zauna ya addu'a. Ya fito falo ya samu Fadila zaune da irin kayan da ya ganta jiya. Kau da kai ya ko kallon inda take bai yi ba. Fadila ta miƙe tana gaishe shi amma bai amsa ba. Kiɗin mota kawai ya ɗauka inda ya bari jiya ya fice daga gidan. Jikin Fadila a sanye ta zauna ta shiga tunani akan me ta yi mishi da ya tashi da kumbure-kumbure. Tsaki ta ja ta gyara zamanta irin ko a jikinta ɗin nan. Tun daga wannan rana Fahad ya fita hanyar Fadila, ko ta mishi magana sai ya mata banza. Sai ya ga dama yake amsawa. Ita ma tunda ta kula da sauyawarsa sai ta fita hanyarsa. Abinci kullum kullum aika direba take siya mata a restaurant. Ba ta taɓa ɗora tukunya saboda ba iya girki ta yi ba. Fahad shi kuma fita yake yi ya samu abin da zai ci. Duk ya lalace ya yi baƙi, har yau da satin su biyu da aure bai leƙa gidan iyayensa ba, balle ya je gidan su Fadila. Ita ma kusan haka ne, tunda aka kawo ta har yau bata je bakin gate ba. Komai tana yi a ɗaki, ta yi haske da ƙiba kamar amaryar da ta ci amarcin gaske. Dan sosai ta samu hutu. Tunda ta dawo Najeriya da ta bar ƙasar Indiya, bata taɓa samun hutu irin na wannan lokacin ba. Asibiti sai kiranta suke akan ta dawo, amma ta ki dawowa, cewar ta wata guda take so ta yi da mijinta kafin ta dawo. Ɓangaren Imran kuwa kullum sai ta kira Khalil a waya ya haɗa su tana lallashin sa, shi kuma sai ƙara narkewa yake yi da lallama take samu su rabu. Imran kuwa in dare yayi suna hira da Kuzaimatu, yakan yi dariya suna hirar Fadila yadda take rikicewa in yana kuka. Lamarin na bashi mamaki yadda duk ta damu da matsalarsa. Ya ƙosa ta dawo don yana matuƙar kewarta. Ko ba komai tana ɗebe mishi kewa da yawan tunanin da yake shiga. Yakan yi dariya sosai in ya tuna da shirman da yake mata. Yau wata guda da auren su Fadila. Shirya kayanta take yi a trolley har biyu wanda za ta tafi da su Abuja. Tun jiya take haɗa kayanta har zuwa yau da asuba bata ƙara rintsawa ba. So take ƙarfe 8 ta wuce domin ita za ta tuƙa kanta har Abuja. Sai da ta kammala shirin kayanta tsaf ta shiga ban ɗaki don ta yi wanka. Fahad kwance yake yayi daidai bisa kan gadonsa, barci mai daɗi yake yi. Kusan baya samun bacci mai daɗi duk dare saboda firgita shi da ake yi. Na haka kullum sai ya rama da safe kafin ya fita wurin aiki, har makara yake yi. Fadila ce cikin shigar doguwar riga ja ready made, fuskar ta cike da kwalliya, ta haye saman gadon ta tashe shi. Kallonta yake cikin tsoro kamar yau ya fara ganin ta. Murmushi ta yi sai idanuwanta suka sauya zuwa green colour. A zabure ya jawo fulo ya kare fuskarsa. Ya Fahad, ka ki saki na ko? To yau sai na yi ajalinka kowa ya huta. Na tsane ka, gwara na kashe ka. Cikin tsoro ya cire filon da ya kare kansa yana kallon ta cike da tashin hankali, bakinsa na rawa. Kar ki kashe ni, zan sake ki. Allah ni ma na gaji da zama da ke. Bai rufe baki ba ta ciro wuƙa sai kyalli take daga ɗaga wuƙar ta yi sama, idanuwanta sun fito kamar za su faɗo ƙasa. Ba da ya saki fitsari yana kuka. Wallahi zan sake ki yanzu ba sai an jima ba. Ko ka sake ni ko na kashe ka, kowa ma ya huta. Sai ta caka mata wuƙar a cikinsa. Fahad ya tsandara uban ihu ya dafe cikin. A firgice ya farka daga mummunan mafarkin da ya dafe cikinsa yana shafawa domin ya tabbatar da mafarki yake yi. Ya waiga gefen hagu da dama ba wani alamar komai. Sai ya saki ajiyar zuciya tare da hamdala ga Allah. Durowa ya daga gadon ya fada toilet, wanka ya fito ya shirya cikin sauri dan ya kusa makara. Zama ya gefen gado ya ɗauko farar takarda da biro ya dafe kansa. Hawaye mai zafi ya fito daga idonsa na hagu. Ya ce a ransa, har ga Allah ina son ki Fadila.
Amma rabuwata da ke shine fa alkhairi da samun kwanciyar hankali na. Ya ɗaura biro bisa fefa. Assalamu alaikum Abba, da fatan kun tashi lafiya. Abba, ku sani ina son Fadila sanda ban taɓa yi wa wata 'ya mace ba. Abba da Ammi, ku yi haƙuri saboda zamana da Fadila ya ƙare daga rana ita yau. Ni Fahad na saki Fadila saki ɗaya, in ta gama idda ta samu miji ta yi aure. Allah ya sa hakan shine mafi alkhairi a tsakaninmu. Amin Abba, ku yafe mini. Ya dinke fefa ya ɗauki briefcase ɗinsa ya fito falo ya zauna bisa kujera. Bai fi minti 5 da zama Fadila ta fito cikin shigar doguwar riga. Ready made red color ta kama ta daga sama. Ƙasa ta buɗe. Ta yi ɗaurin zamani da gilan kayan. Fuskarta ta sha make up kamar za ta gidan biki. Ba ƙaramin kyau ta yi ba. Kallonta kawai yake yi. Ta ƙaraso ta zauna ta gaishe shi, ya amsa fuska ɗauke da damuwa. Ya fara yau zan koma Abuja. Ko za ka zo mu weekend ne ko ni ce zan zo maka? Guntun murmushi ya ce duk wanda kika zaɓa, Allah ya kiyaye hanya. Da fatan za ki biya ki sallama da su Ammi ko? Eh, zan biya kafin na wuce, amma gidan mama sai na dawo hutun weekend za ni nema ta yini. To yayi kyau, Allah ya kai mu. Ta miƙe ta fice. Dama ta gama shiryawa, ta gama fitar da kayanta, tuni ta saka su a boot.
Fahad bin bayanta da kallo ya yi, sai ya samu kansa yana zubar da kwalla, kansa yana sarawa. Jingina bayansa ya da jikin kushin yana jin kamar ya fasa sakinta, har sai da ya ji ƙarar fitar motar ta kana ya tashi ya zauna. Fadila ta isa gida ta samu Ami a falo ta gaishe da ita. Bata samu Abba ba domin ya tafi Katsina da sassafe. Abdul yana ta har ya fice daga gidan. Ami ta ce yanzu Fadila da wannan shigar zaki tafi Abuja? Ko me yasa baki san kin girma bane? Kuma Fahad din na kallon ki ya bari kika fito haka? Kai Ammi, ni ban ga aibin wannan shigar ba, tunda a mota nake yawo, sannan Fahad wayayye ne, bai da matsala da shigata.
To Allah ya kyauta. To Allah ya kyauta da wannan wayewar. Ina dai tunatar da ke wannan ba shiga ta 'ya'ya masu tarbiyya ba ce. Sannan ki riƙa tunawa da igiyar aure uku a kanki. Shi addini babu ruwansa da irin wannan wayewar balle ki masa kwaskwarima. Wayewa kala biyu ce, akwai wayewa ta addini, shine wanda mutum ya tashi da neman ilimin addini ya kuma waye akan kiyaye dokokin Allah da bin hadisan Annabin Rahama sallallahu alaihi wasallam. Wannan shine wayewa ta haƙiƙa. Wayewa ta biyu shine yanda 'yan boko suka aro al'adun Turawa suka maida ita ɗabi'arsu. Mutum ya bari shaiɗan ya yi tasiri a zuciyarsa. Abin da yake haram ya halasta a kan saboda tsabar wayewa. Za a take gaskiya a bi hanyar ƙarya. Wayewar da za a ƙi bin dokokin Allah, wannan shine ake kira da wai wayewa. Da fatan za ki alkanta ki ji tsoron Allah ki gyara lamarinki. Da abin da muke yi muna yi ne domin tanadin lahirar mu ta kyau. Allah ya shiryar da ku ya amintar da mu bisa turbar gaskiya. Fadila duk jikinta ya sanyi ta amsa da amin. Ta yi wa Ammi godiya kana ta miƙe ta yi mata sallama ta tafi. Fahad yana zaune shi kaɗai a falo sai ya ji kamar ana juya ɗakin. Ya miƙe yana waige-waige. Ya ji an saki wata muguwar dariya. Zuciyarsa ta harba, tsoro ya ƙara kama shi. Ya ji an ce in ka kuskura ka ce ka fasa sakin da ka rubuta, wallahi ni zan kashe ka da hannuna. Maza ka kira ƙaninta Abdul ka bashi saƙon ya kai wa iyayenta. Jikin Fahad na rawa ya kira Abdul lokacin da zuwa Fadila kenan ya sanar masa da ya same shi a gida. Abdul yana zuwa ya fakin mota kai tsaye faɗa falon gidan. Ya samu Fahad zaune da alamar damuwa a fuskarsa. Zama ya yi Fahad ya je kama hannun Abdul cikin rawar murya ya ce, Abdul, ka taya ni kwashe kayana a gidan nan, wallahi tsoro nake ji. Cike da mamaki Abdul ya ce tsoron me ya Fahad? Ko dai Anti Fadi dan ta tafi ne kake cewa haka? Ya ƙarasa magana cike da zolaya. Bro, ba lokacin wasa ba ne yanzu, da gaske nake, dan Allah ta so mu je. Ya kama hannun Abdul ya ja shi suka shiga cikin bedroom ɗinsa. Wardrobe ɗinsa ya buɗe ya shiga ciro kayansa. Abdul ya ga abin da gaske ne sai ya cire wasa ya taya shi kwashe kayan. Suka zuba a bayan boot ɗin motar. Fahad da kuma bayan motar Fahad ɗin. Fahad ya dawo falo, Abdul na biye da shi ya ɗauki fefar da ya rubuta sakin ya ce, wannan ka kai wa Abba, in baya nan ka ba Ammi. Na gode, mu je ka sauke ni a gida, zazzaɓi nake ji ba zan iya tuƙi ba.
Jikin Abdul sanye kamar zai buɗe takardar, sai ya fasa suka fita. Haka ya je ya kai Fahad gidansu, ya fakin motar, kana ya fito ya hau mashin ya sauke shi gidan Fadila. Ya shiga ya ɗauki motarsa ya nufi gida hankalinsa a tashe. Yana isa gida ya samu Ammi a falo, ya je zauna zaman kujera fuskarsa ɗauke da damuwa. Ya shiga ba ma Ammi labarin komai. Cike da tashin hankali ta ce, "Subhanallahi, wai Fahad ɗin da na sani mijin Fadila, anya Fadila ba ta yi mishi wani abun ba kuwa?" "Allah kaɗai masani Ammi, ga ma fefar da ya bani ya ce in ba mu Abba, in baya nan in baki." Ya ciro daga aljihunsa ya mika mata. Jikinta na rawa ta amsa ta buɗe takardar. A zabura Ammi ta miƙe tana faɗin, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Jikinta a mace ta koma ta zauna, cikin sanyin murya ta ce, "Abdul, je ka ɗaki na ka ɗauko min mayafi da jakata da na ajiye kan miro, ka ɗaukar min har da kiɗin motata. Dole na je na ga jikin Fahad. Wannan yarinya ta gama tozarta mu." Ta yi maganar tana matsar kwalla. "Haba Ammi, kin san kukanki dafi ne a gare ta, kuma koma me ya zafi maganin shi Allah. Wannan lamarin yana buƙatar bincike. Ni Abba ma nake ji dan nashi faɗan ya fi na kowa. Ni dai ɗauko min abin da na ce, ba na son surutu." Jiki a sanye je ɗauko mata. Tashi ta shirya ta sanya takardar sakin a jaka. "Ka ja ƙofar falon in za ka fita, ni zan je na dawo." Daga haka ta fice. Tana isa gidan Hajiya Azumi ta same su a falo, mahaifinsa Fahad Alhaji Ahmad yana yi wa Fahad allura ta jijiya. Sai duk suka gaisa. Ami zama ta yi tare da rabka tagumi. Hajiya Azumi ta ce, "Hajiya, ke ce da safiyan nan?" "In bari kawai Hajiya, ni saƙo na gani wanda ya firgita ni, shi yasa na zo na ji tabbaci. Ya jikin nashi?" "Jiki da sauƙi, mu ma ganin sa muka yi da kaya rigi-rigi. Gashi nan tun ɗazu muke tambayarsa dalili amma shiru ya ki ba mu amsa, sai kuka yake yi." Ammi ta salati ta buɗe jakarta ta miƙa wa mama wannan saƙon da ya aiko Abdul da shi. Mama ta buɗe takardar ta karanta. Dafe ƙirji sai tana sallami. Miƙa wa Abban Fahad ta yi amsa, shi ma ya karanta. Dubansa ya mayar wajen Fahad rai a Wai kana da hankali kuwa, mu za ka watsa wa ƙasa a ido? Alhaji ya haƙuri, ya bi shi a hankali, ni wallahi na san matsalar daga Fadila ce. Kan ran kuma ya ɓaci, Ammi ta yi maganar. Hajiya, ki bar shi ya faɗa mana dalilin sakin tukunna. Ai ba abin da bai yiwuwa sai da hujja. Abba, dan Allah ku rabu da ni. Ba zan iya zama da Fadila ba, na riga na sake ta, ku yafe min. Dan in na zauna da ita to mutuwa zan yi. Ya ƙarasa da matsanancin kuka. Jikinsu ya sanyi kalau, hankalinsu ya matuƙar tashi. Shiru suka yi suna tunanin wannan sarƙaƙiya. Daga bisani Abba ya kama shi ya kai shi ɗakin sa ya sanya mishi drip tare da allurar bacci. Ya fito ya nufi asibitin Barau Dikko inda yake aiki. Nan su Ammi suka zauna suna tattaunawa. Ba ita ta bar gidan ba sai bayan sallah azahar tukunna ta yi musu sallama. Fadila sai misalin ƙarfe 10 tukunna ta isa Abuja. Cikin asibitin ta tsaya ta yi fakin motar ta tare da kiran wani security ta mika mishi kiɗin motar. "Gashi ka kai min gida, Esther ta kwashe kayana ta sa min a ɗaki. Direba ya wanke min motar sai ya baka kiɗin ɗaya motar ka kawo min ita." Ya amsa cikin girmamawa. Dukiyar ta bashi ya amsa yana mata godiya. Sannan ta wuce. Da Dr. Bilal ta ci karo a hanya suka tsaya suna kallon juna. Fadila ta saki murmushi tare da ake girarta. Ta ce, "Hi Dr. Bilal, ya aikin?" Cikin sakin fuska ya amsa mata, daga haka ta juya ta ci gaba da tafiya. Ta sauya salon takun nata saboda kawai ta bashi haushi. Girgiza kai yayi kawai yana kallon ta kamar ya samu TV. Inda rai da rabo wata rana za mu haɗu. Furucin da yake nan zuciyarsa sai kaɗawa take yi. Ya wuce yana sake-saken samun mafita akan ta yaya hakarsa za ta cimma ruwa. Ofis ɗinta ta buɗe ta shiga, kamshi ya daki hancinta. Komai yana nan gyara tsaf kamar yadda ta bashi. Yana mazauninsa. Murmushi ta sake juya akalarta ta nufi wurin Imran. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Maman Hanim nake cewa a yi saurare lafiya.